Baka isa ba wallahi. Gashi kai ma.
Maƙota.
Kar ku sake ku bada a ɗin nan, zai zama muku tashin hankali saboda kin Allah. Ina cikakken ɗan Kano, haifaffen ɗan Kano, iyaye na ƴan Kano, sannan kuma cikakken ɗan kasuwar Kwari. Ba wanda ya kai ni kadara a Kwari, ba wanda ya kai mu arziki a cikin Kwari. Ku rasa wanda za ku karrama sai bako mara rana wanda bai amfana kowa komai a garin jihar Kano ba.
Yan ne haka? Me haka ne wannan? Hauka mana, sai ka tambaye shi, ga tunan kana gani yana nuna hali.
Lalle dole ka ce ba ni da hankali mana, tunda an ɗauko mata tana tsakiyar ƙarshe, wannan ya gaisa da ita, wannan ya gaisa da ita, kowa ba a san me ya ɗauka ba ko?
Ai wani ba zai iya ɗauko mata ta sai fito dan ba ta gaba. Ni ko mata nake da ita tun ka ɗauka ta sawa a gaban mota, shi sa na fito da ita.
Kai Alai Beta, wai kai me ya same ka? Wani irin hauka ne yake damun ka? Ya mutane sun taru suna baka haƙuri ka ki hakura, me dalili?
Ha, bala kenan mun gama ɗora ma da ko ka zama mutum ko ka sa shirin kamaraya omo ya kala ma sharri ko dole ka yi magana. Sai na tarwatsa taron nan ba za a yi lafiya ba, dole sai an tashi.
Maƙota.
Munafuka. Kika ƙara kallo na sai na watsa miki ƙasa a ido.
Ni ne kana kira munafika?
Eh, ke munafuka.
Oh!
Me?
Menene ne? Ni ne ka yi wan wan wan.
Na faɗa.
Bai zai gyale ka ba, zai je ya yi da Mama Asiya ne.
Daidai yake da ke.
Kada ka kwala mi si hannu jare. Sai ke dan iska yaro. Mama Asiya, ina Mama Asiya?
Yaya?
Ina Mama Asiya? Mama Asiya ya pata. Ya pata Asiya. Zai yi kuka da ido rẹ.
Ke za ki kuka ba ita ba wallahi. Ke ki fita fita get out.
Bai zai fita ba.
Ba ki fita ba?
Bai zai fita ba.
Zan dasa bom ɗin da zai fashe a cikin gidan nan. Gyaran sa wallahi sai dai Allah. Zai wuya bil adama yayi.
To dan Allah dan Annabi ki hada. Idan kin hada sai me?
Maƙota.
In kana son kaya ko wani irin ne ka
Allah kare gabanka da bayanka. Bari in gaya ma duk wani wanda yake takama a cikin kasuwar Kwari yana harkar atamfa, mu ne iyayensa.
Wannan haka yake.
Mu ne atamfa kuma mu ne Kwari.
Wannan haka yake.
Mu mun fi ƙarfin wanda suke sai da ɗaiɗai ko biyu ko dozin.
Wannan haka yake.
Mu ne nan yan dila dila.
Wannan haka yake.
Dan dayo, ka je gobe ka zo ka karɓi na cefa ne.
Dan dayo kuma zo.
Na'am.
Wani in ya gaji tsiya, wani kuma arziki ya gada. Saboda ka ga wannan ka je a yi ce fa ne, amma ka riƙa sanin irin inuwar da za ka riƙa zama.
An gama.
Saboda in baka bautar za ka kwana da yunwa. Yanzu dai ka ga misali.
Godiya nake.
Nan rumfatin da ba ta tsoho ba ce, duk ranar da na ƙara ganin ka gitta a ƙofar shagon nan sai na sa ma'aikata sun kama ka ɗan dayo. Tun da kai ɗan maula ne kai.
A ganka a barka sai ta Allah ta yi, ka zama ciwon ido sai haƙuri.
Wannan haka yake. Wallahi sai ni
To a haka za a ƙare a roƙo ɗan dayo a bambaɗanci da maula.
ne nan fitila gatan birni, in babu ni ma shagon ba kasuwa. Ta yaya ma za a yi ɗau ya ni in baka? Ba dai ni ne mai bayarwa ba? Ai ko ka zo hannu.
To wallahi ka yi kaɗan kuma baka isa ba, bari in gaya ma yadda ka fafata da ni a kasuwa na ƙyale ka a neman aure kuma baka isa ba wallahi.
Hawar.
Yarinyar ma da muke santa addini za a yi wa hidima ba wani abu ba. Yarinya ce take yawo kwararo kwararo, na ce bari in yi wa addini hidima. Yar shisha, yar hotel, a kama mata ta kama. Ai ka ba tarihi a kasuwa.
Eh, da na yi me?
Tsakar dare masu gadi suka kama ka kana binne laya.
Eh, na yadda ai na ku binne binnen ne yasa ni ma na yana wa binne binnen ku na gani kun fara yi.
Wa kake binnewa?
Ni ma na manaja.
Kuma zan gaya ma ɗan garin nan ne ni.
Yawa, gari a'a kai ka yanke garin cibiya, kai ka yanke, ni kuma zan tabbatar ma da cewa bako ne ni, amma kuma na kafa a garin.
Duk abin da ya same ka ni ne.
No credit, nothing like that.
Allah ya isa. Me kake ce mai? Me kuke tattaunawa?
Ka je makaranta mana, ka je makaranta ka ji abin da muke cewa.
Na tafi ɗakin Allah ma sai an bi ni da masifa. Na tafi Saudiya ka ƙwace min kwastoma.
Ikon Allah.
A nan baka bar ni ba a kasuwa. Kwastoma na masu kawo min kaya 'yan Cana baka bar ni ba.
What?
Ka kashe ni ka huta. Insha Allah kuma abin da ka shuka shi zaka girba. Cin duniyar taka yayi yawa. Wannan kiyayya ta yawa da ake min a cikin kasuwan nan wallahi. Ni da kai wani zai kashe wani.
Ba kisa, ba kisa. Na san mutuncin kaina, ba zan tsaya a yi ya gari gada ni a fili ba.
Ni ban sani.
Amma ƴar ƙasa za ka sha ƴar ƙasa wani. Why? Where is my money?
Moni yana gurin an saka bula ya kanzo. Yana gunsa.
Ga mai gidan bikin ya dawo ango, ga mai gidan bikin ya dawo na amarya.
Ga mai gidan bikin ya dawo ango, ga mai gidan bikin ya dawo na amarya.
Yardar ka ce Allah ga lokacin yayi, ikon ka ne Allah mai kunu ya sha shayi. Maƙota.
Jarabce ni da sanki.
Haba dan Allah Goje, dan Allah ka rabu. Na ce maka ba na son ka, ba na son ka. Ka je ka nemi wanda kake so, ni ina da wanda nake so, amma dan bala'i ka buka na ce mun ka je ka nemi wanda kake so ma lallai sai ni.
Rabi kenan. Wallahi idan kina wannan musiba ko ni ƙara san ki nake a cikin zuciyata. Ke baki san in kina faɗa kin fi kyau ba.
Kawai mutum ya zo duk ishe ka ishe ka. Na ce maka ina da wanda nake so, sai ka bani kowa ya auri wanda yake so man lallai ai ba ni kaɗai bace mace a nan ba ko sai ka yi ka gama tafiya ta ba sai na jira kan ba tukunna.
Ai yanzu da za ta gane. Wato bata san cewar ba ta ban illa irin ta so ba. Ba da ban so da ike cikin ran mazaje ba. Allah da tuni na aika ki kiyama Rabi. Amma matsalar alƙawari ne. Duk mahalukin da Allah ya halicce shi a cikin garin nan. Rabi idan ya kula ki idan ba sai dai uwarsa ta haifi wani ba Allah ya tsina. Rabi ta wace ni na Rabi. Rabi na Rabi to.
Me arna uban gayya guda kake ka wuce gayya.
Me tsakaninka da
Wani kullum da cewa ba ta kuɗin ba. Bai wuce ₦20 ba.
Yanzu saboda ahirin kai mata haka? Kwanta da shi a hukunta shi.
Allah ka haƙuri. Da Allah ka haƙuri Allah bai. Na ban kara ba.
Idan ka ji jikinka ya tsira.
Za ka ƙara dama irin ku ne masu zuwa kuna lalata wa area nan tamu suna kuna yin ƙwace akan hanya ko?
Kuna zaune a unguwa ku ta shaye-shaye.
Na shi kuma mutane. A ce
Buna!
Wai ke Rabi, me yasa kike kula wannan yaron ne mara kunya wannan yaron? Bayan kowa ya san ba mutunci gare shi a garin nan ba.
Mu ina Goje mai damusa. Abba ka yi insha Allah ba zan sake.
To shikenan kin yi alƙawari a zuciyarki cewa ba za ki sake kula shi ba. Kuma ke kina ji?
Eh, na ji. Allah ya sa alƙawarin da ta yi ya tabbata. Ta rufa mana asiri kar ta ja mana bala'in da zai fi ƙarfin mu.
To shikenan, ni zan fita.
To a da lafiya. Tashi ki samu ruwan.
Yaya, akwai wani shawara da nake so in baka a matsayinka na yayana. Kaga bai kamata a ce yau ku ne ku saru wannan ku saru wancan ba. Kaga ba kyau. Kuma kaga a gidanmu babanmu mutumin arziki ne, babban mutum ne. Amma kai ɗaya ka fita zakka. Wannan yawan sare-saren da kuke a saru wannan a yanka wancan bai da wani amfani. Har wani suna suka sama wai mai arna, wannan wani irin suna ne? Dan Allah ka nutsu ka daina irin wannan abu.
Kai, billahi lazi ka shiga Kai ni za ka zo ka tare ma kana mun wani magana, kana wani nasiha, wai in shiga taitayi na. Kai baka san halin da duniya yake ciki ba? To duk gidan da ba shi da irin mu, wallahi tallahi raina gidan ake. Bayan an raina gidan, sannan a daina ganin gidan da daraja. Irin mu muke sa gida ya kwarjini. Ka zo kana wani batun ka banza a dama kawai. Ja jiki da Allah. Za ka kalla ka ce wani shiga taitayi na.
Allah ya samu.
Ya aka yi ne? Ai, na biya ta san area ai na tarar ba kwana. Muna nan kasan dajin. Ashe shi ma Goje ya shigo. Ya labari.
Amma dai ya kamo shi ko?
Aha Goje, aha, aha Goje.
Ya aka yi tamu?
Goje, na waje na Goje.
Tamu kenan.
Goje, Goje ba na son kake damuwa Goje. Na je can Goje, na zauna. Na ganka Goje, kullum cikin damuwa Goje. Ba na son irin wannan Goje. Ba na son dinga ganin ka cikin damuwa Goje. Ka san cewa kaf garin nan babu wanda yake shakkar ka Goje. Kowa shakkar ka yake yi Goje, duk garin nan. Ko yau aka haifi yaro Goje shakkar ka yake yi. Amma me zai sa ka riƙa sa kanka cikin damuwa? Haba Goje. Bayan mun nema Goje yaron nan ka ba mu dama Goje. Ko da sau ɗaya ne mu ja masa kunne. Ko da sau ɗaya ne Goje ka taimaka.
A'a ta'amu. Kwantar da hankalinka. Me kuke ci na baka na zuba? Wallahi barin gaya maka. Duk ɗan da ya hana uwarsa bacci wallahi shi ma ba zai yi baccin ba.
A tsaye zai kwana shi ma, bayan ma bai yin ba a tsaye zai kwana Goje.
To don haka ku kwantar da hankalinka.
Goje kana da tunani Goje, kana da hangen nesa Goje. Wato abin da Goje ya hango, Tahamu ba zai iya hangowa ba.
Kai bari in gaya ma wani abu.
Eh,
Duk ɗan tauri ko duk wani ɗan jara ko duk wani ɗan daba ba haka ake masa ba.
eh, eh, haka yake masa.
To wallahi ni nawa ba irin nasu ba ne. Wallahi ni haka ake min, tawa mai murfi ce.
Me murfi ce.
Wallahi Allah.
Kai yara, daga yau an koma gaisuwar Goje mai murfi ce.
Wallahi tawa mai murfi ce.
Ko ba kwa ji ne?
Dan wallahi duk mutumin da na rufe idan ba ya rufe ba Allah ya tsina.
Ta koma mai murfi.
Kai Mati, dama ina so in gaya ma wata magana. Ka gani? Kai hankali da zuwa tsallaken su Goje, ka fa san abin da ke faruwa tsakanin mu da su, akwai gaba mummuna. Ka kiyaye, kana ji ko?
A to wannan kuma kai ta shafa kai da su, ku je can ku ta harkar sare-saren ku, ni ba abin da ya shafe ni.
Haka ma za ka ce?
Eh? A Rabi, ga biki na gabatowa. Ni fa ina ga kamar zan janye zuwa gidanku gaskiya.
Haba Mati, ka san abin da kake faɗa kuwa?
Na san abin da nake faɗa ma. Eh? Saboda na ga abubuwa yana ta lalacewa. Eh? Da yankinmu da yankinku. Shekaran jiya su Goje suka shiga yankinmu suka dinga sara. Ba ruwansu, babba yaro suka yi shara suka dinga saran mutane. Ko kin manta shi gojen shi yake son ki, eh?
Ƙwarai kuwa. Ni ne nake santa.
Duk kuma wanda ine ya raba ni da ita, wannan ce za ta raba ni da shi. Ina so ka sani ka kuma tuna, a shekaran jiya na je eriyar ku na yi shara, na jajja musu kunne. To idan ba ka yi wasa ba, ina jin a koma yau a yi maimai. Na ba karata. Na rantse da sarkin da yake busan numfashi, idan na cin maka sai na aika ka.
Mati, don Allah ka bar su, ka bar shi.
Sannun ku da zuwa.
Sannu Mati.
Ya jikin? Allah ya ƙara sauƙi kuma Allah ya saka maka.
Amin ya rabbi. Hakan ma Allah ne tsagaita. Dan da sun kashe shi.
Gaskiya ne. Lalle wai yaran nan yanzu kenan haka za a ƙyale su su dinga yin abin da suka ga dama a cikin garin nan, suna cin karensu ba babbaka kenan. Suna ta sare-sare.
Wato yanzu haka za a zuba wa wa'annan mutanen idanu su ci gaba da yin dukkan abin da suka ga dama, babu mai tsawatar musu?
To ya za a yi musu yanzu?
Sai da mu ba su da Allah kawai. Domin shi kaɗai ne zai
mana maganin abu.
Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen su.
To amin ya rabbi.
Wai yanzu na yi ta innan ta su.
Wallahi ɗazun ta fita ta shiga makota, dan yanzu nan na san za ta dawo.
Allah sarki, an zuwa gaishe ta.
Insha Allah zan gaya mata. Amin.
Allah ya sarki.
Wannan ai ana wulaƙanta mutane a garin nan. Gari kaman ba hukuma. Kaman ba hukunci a garin nan. Eh, kawai gari shikenan ba wani wanda ya isa ya ce wani abu.
Malam, kai ko me maka zafi kai kadai kana ta magana a bayi?
Wannan yaron Goje mana. Shikenan kuma kun je can kun kashe wannan, kun je kun saru wannan, kun je nan kun yi ta'adin me, kun tura kayan mutane. Wani ma bako ne bai ma san waye dan iska a garin, waye na kirki a garin ba, ya zo cewa kun sare shi. Eh, kawai shikenan haka sai dai a zuba mutane ido saboda kai dan mai gari ne.
Malam, me kake tunanin za a yi? Kowa ya san yaron nan a garin da irin barnar da yake yi. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da yaron nan ya kashe, ba a yi komai ba. Kawai dan ɗan mai gari ne shi.
Yanzu kawai sai dai a zuba masa ido, shikenan ba za a yi magana ba.
Malam, wata shari'a sai a lahira. Kawai. A wata shari'a sai a lahira. Me za a yi? An daɗe ana yi, ba a kuma ɗau matakin komai ba kawai saboda yana ɗan mai gari. Wannan zalunci har ina. Sai dai mu roƙi Allah ya mana magani, Allah ya kawo mana maganinsa. Rabi, ina ganin ya kamata a ce yaron nan ya dakatar da zuwa zance, domin ni gaskiya tsoro nake ji. Gudun fa kada wataran wannan fitinan nan izo ido ke shi a ƙofar gidan nan. Tunda bikin nan ya kusa a haƙura. Kwana nawa ne?
Wallahi Umma na mishi magana, na ce mishi ya daina zuwa, shine yake, dan nema ina jin tsoron haka.
Yanzu abin da za a yi, ni zan samu wanda zan tura a gaya masa. In yana son magana da ke ya turo wani a asirce ba tare da an sani ba, a haƙura in an yi bikin ai shi kenan hankalin kowa i kwanta. Gaskiya in Allah da zan san yadda zan za a gaya masa. Tukunya ta tafasa ne?
Ta tafasa.
Ya aka yi ne kaifi? Ya faru?
Aikinka na ga yana kyau. Gaskiya abin da na ga shawarar da ka yi shine na yanke shawarar yana da kyau a ce ka maye kujerar oga. Sabida ɓannar da muka
Ai so ne ma na gababansa na kundume mai kai da wannan gatarin. A'a wallahi.
hakan ma yi daidai. To ni gaskiya abin da dama mai gida ya yi wannan karan gaskiya ban ji daɗin saɓewarsa da ya yi. Kaga nema ake fa yaƙi ya zo ya ci mu har gida. To ko me yasa haka ban sani ba.
Kai! Bari. Wannan kujerar ɗan fatar kwa ta fi ƙarfin yaro. Kujerar mai arna ta fi ƙarfin yaro. Wancan ma da kaga ya ce yana son ta, ƙarya yake, ta fi ƙarfinsa.
Na san ta fi ƙarfinsa.
Idan kuma ba tafi ba, yanzu ba mu gani.
Ai na san dama kiwon akuya da kura ba zai yiwu a waje ɗaya ba. Dole sai dai a mayarwa da kowa gurbinsa, ko ba haka ba?
Shi dai ka gane, ni sigarin ɗora. Ba ta ba ne.
Tabar yanzu na aika yaro ya kawo ta.
Za a yi kare jini biri jini sanadi na soyayya. Waina mazan suke neme arna bayi jayayya. Ba zan ce ku daina ba, ba zan ce ku fasa ba.
Na'am. Ban taɓa yadda mutanen gabas gayan cikin gabas ne za su iya shigowa su yi wannan aikin ba. Saboda ni na tabbatar da cewar idan da yadda abala mai tagagi a cikin wannan zugar a ce wayan yaran sun faɗi, wallahi ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Wallahi akwai wani abu a ƙasa. Wai kai tsayan tambaye ka, ba ka ce da kai aka je aka binne gawan mai arna ba?
Da ni aka je aka binne gayar mai auna. In dai mai arna ne, da ni aka binne gawarsa. Sannan kuma dama na ji an ce shigar mata ma suka yi.
To ka ji ko sun taɓa yin irin wannan? A garin nan sun taɓa yi,
Ba su taɓa yi ba.
Ba su taɓa irin wannan ba Goje.
ka taɓa jin, kun taɓa jin an yi shara da shigan mata?
A ba su taɓa irin wannan ba Goje.
To wallahi wannan salon takun ko wallahi na manyan arna ne. Kai ni ban na zargi ba, ina zargin mai arna bai mutu ba.
Oga?
Na rantse da sarkin da yake busan numfashi ina zargin mai arna bai mutu ba. Kai mu je ka kai ni kabarinsa, a tono kabarin in gani da idona.
An gama.
Amma ban taɓa yadda a ce, wallahi tallahi ban taɓa yadda a ce mai tagagi wayannan mutanen gabas za su iya halaka mai tagagi ba.
Gaskiya ne Goje.
Mu je kai ni kabari, mu je makabartar.
Ba so mu je.
Ba zan ce ku daina ba, ba zan ce ku fasa ba.
Na'am,
Oga,
ka tabbatar wannan ne kabarin.
shi ne, nan ne kabarin da ni aka binne shi oga. Ina wajen sanda aka rufe shi.
Wait Allah wait, ba sai kun bata kanku lokaci ba. Wait. Wannan shi yake nuna maka cewar bai dalla malan mai arna ya raina mana hankali. Shirya shi aka yi wannan abu. Wato salon yaƙin da Gayan nan ya zo da shi kenan. Kut!
A ranka ya daɗe. Nan makabarta ce fa, bai kamata kai zagi ba, salati ya kamata kai yi.
Ta mu kenan. Wai wato mai arna salon yaƙin da ya zo da shi kenan. Wato mai arna ina raye da rai kenan, da ransa. Yana da rai a cikin ƙasar nan, yana da rai a cikin ƙauyen nan, yana da rai a cikin garin nan.
Tabbas wannan kabarin mai arna ne.
Ka da Allah malam yi mun shi. An rarraina muku wayo, an rarraina muku hankali, an zo an shirya muku duwatsu da katakwaye da itatuwa. A zuwan shi.
Ni arna uban gayya guda kake ka wuce gayya.
Wannan barnar ba za su iya ba, Allah na san ba za su iya ba, an sa musu hannu sai da akwai wani ƙwaro. To lalle mai arna ka nuna min kai shege ne, salon yaƙin naka daban ne, ka kuma zo da salon yaƙi mai kyau, amma kuma zan nuna ma ni shege ne na Allah wallahi. Wallahi sai na nuna wa ɗawan nan, idan ba ka ba shege nake, ni ne tundurwa ɓadda musulmai kutu. Billahi allazi la ilaha illa huwa. A garin nan inda ni ne Goje, inda ni ne. Ni mai dare uku, ni mai dare huɗu, ni mai bin rana, ni mai bin dare. Idan ba sai na haifar da abin da zai bayyana a cikin garin nan baka ce shi.
A da ba don Allah ya sa kwana na gaba, da yanzu fa Goje ya kashe ni.
To ai kama duk da kai ya kamata ka yi ƙarfi, saboda ƙarfi yana da amfani a jikin ɗan adam, ko ba don kai ba, don ka taimaki al'umma da yawa.
Kin ganni nan kowa ya ganni ya ga jikin ƙarfi. Eh, amma to me amfanin ka sari wani ya sare ka? Bai da wani amfani.
Kuma ka san da cewa Goje ba imani ne da shi ba. Babu wanda yake tsoro a garin nan sai yayanka, kuma sai da ya san yadda ya kashe shi.
Shi azzalumi ne, mugu ne, sai da ya san yadda ya raba yana da duniya.
To amma ko da halin shi ne, inda a ce ka yi ƙarfin, ai ba za mu dinga wannan guje-gujen ba.
Baki san ita masifa a ƙasa take ba, kuma Allah ya tsine wa duk mai tada masifa.
To amma ka kare kanka ko? Yanzu ka duba yayanka, saboda yana da ƙarfi dukkan karanan tsoron shi ake, amma kai ban da kai.
To yayana shi meye sunansa, ni meye sunana? Su ma dai da suke, to Allah ya shirye su, shirye mu gabaki ɗaya ko?
To shikenan, amin ya rabi. Kaga ya kamata ka tashi mu je ka raka ni kofan gida mu wuce in tafi gida ko?
A raina na yanke shawarar na aure ki, na kai ki gidana, na killace ki, ki zama matata, uwar 'ya'yana.
Eh to akwai matsala, amma ba ni zan gaya ma ba. Umma ce da ta gaya ma.
Zancen ka yana da daɗin ji, amma akwai tasgaro a ciki.
Ina tunanin kuma in mun daidaita ina so ki zama mai ɗaki.
Da kun ga yarinya da kun ga kuna son ta, kuna son ta. Kuma duk matan duniya nan sun gane ku.
Amma ku da kin san daga inda na taho na zo, saboda kawai in cika miki alƙawarin nan, wallahi da baki faɗa haka ba.
A yanzu ban shirya aure ba.
Salamu alaikum. Mun ga hana mu bari nan da wata 6.
To ai ni babban matsalan jiran ne bana so.
Mun yi magana da Alhaji akan Yasira.
To matar gidan ta ce a'a.
A'a umma, ai kowa ya sani a nahiyar nan saurayi na ne.
Ba zai yi magana aure a ce an yi ta yanzu.
Ƙarya yake miki.
Tana faɗawa gidan zaka ta samu.
Gurin Yasira na zo in tana nan.
Da kuɗin wani akanta.
Eh?
Eh, ka ɓace min da gani.
Sadiq Movietone on track again with a movie full of controversy. Matar Mu Ce.
Yayi baka ga bakona ba?
Dama bai shirya ba ne. Me a ciki in ya shirya sai ya dawo mu ga yadda za a yi.
Ka zo kawai a zuwa ɗaura muku aure da ita. Haka shikenan hankali kwance. Akwai wanda ma ya kuɗin sa yake kanta, shi ma sai ka biya kuɗin.
Matar Mu Ce.
Matar mu ce suka ce annuri na.
Duk inda za ni biyo ni taho mu tafi.
Take zuciyata take muradi, akan kini za na ɗaura sirri, na sai da raina fage na shahaɗi, zama da ke za na samu buɗi, raba mazan tsindima cikin rani.
Matar Mu Ce, the biggest Puzzle is there is a woman who is having affair with four men at the same time. Why and how? It's controversial, it's confusing, it's unacceptable. Matar mu ce.
Daga lokacin da na ce ina son ya tsira, tun daga wancan lokacin har ka lokacin da baba ya ce da ni ta samu da za a ɗaura mata aure, na taɓa cewa a maido min da dukiyar da na kashe?
A'a, baka taɓa faɗa ba.
Lafishi.
Iya kuɗina da na kawo a dawo min da su, da zai na yi hidima ta da shi.
Dan Allah dan Annabi Bala, ka yi haƙuri ka ji.
Matar mu ce. Ya'u FKD movie, story and screenplay Ahmed A. Dorayi, executive producer Abban Dole, co-producer Danjuma Salisu, producers Naziru Danhajiya and Ya'u FKD. Matar mu ce, directed by the fresh kid on the block, Ali Nuhu Because.
Ashe macuta ne ko azzalumai? Kuka ɗaura mana yarinya, ashe ba budurwa bace, ba zawara ce, 'ya'ya har uku.
To. Matar mu ce.